Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Za mu labarta muku cewa game da ayyuka 774,000 gwamnatin tarayya ta bayyana adadin jihohi da za su fara a ranar 1 ga watan Nuwamba. Sarkin Musulmi ya ce wa wusan kayan tallafin korona zalunci ne, bai halatta ba. Game da batun EndSARS kuwa, Attahir Bafarawa ya ce muna neman diyyar naira tiriliyan 7 akan asarar da 'yan arewa suka yi. A labaran ƙetare kuwa, Sheikh Sudais ya yi Allah wadai da masu yin ɓatanci ga Annabi. Sai a labarin wasanni, inda shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na Afirka ya kamu da cutar corona. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za a fara ayyuka na musamman wanda ta shirya domin matasa a ranar Lahadi 1 ga watan Nuwambar nan. Ayyukan na musamman na gwamnatin tarayya wadda aka shirya yi domin ɗaukar matasa guda 774,000 daga faɗin ƙananan hukumomi 774 na faɗin ƙasar nan zai fara ne a ranar Lahadi, kuma za a ƙaddamar a ranar Juma'a. Aikin wadda da farko aka ce za a fara shi a ranar 1 ga watan Oktoba, an mayar da shi 1 ga watan Nuwamba. Bayan ƙaramin ministan ƙwadago da ayyukan yi Festus Keyamo SAN ya miƙa buƙatar yin hakan ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ɗage lokacin fara ayyukan. Amma kuma Tunde Moshood, mataimaki na musamman ga ƙaramin ministan ƙwadagon, ya sanar da cewa za a ƙaddamar da shirin a ranar Juma'a 6 ga watan Nuwamban nan da muke ciki. Ya ce ƙaramin ministan ƙwadago Festus Keyamo zai tabbatar an fara shirin a ranar Lahadi a jihar Delta. Rahotanni dai sun bayyana cewa za a fara shirin ne a jihohi 18 na ƙasar nan, amma sauran jihohin za su fara daga baya. Da yawa daga cikin waɗanda suka samu nasarar shiga shirin sun samu saƙon karta kwana daga bankuna da kuma ƙananan hukumominsu. A ɗaya ɓangaren kuwa, masu ruwa da tsaki sun jinjina wa yanayin shirin, inda suka ce matuƙar ba a sanya siyasa a cikin shi ba, to zai tabbatar da haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya siffanta wawusan kayan tallafi, sace-sace da lalata ma'aikatun gwamnati a matsayin zalunci da mugunta. Sarkin, wadda ya yi jawabi a taron murnar cikar Arewa har shekaru 50, ya jinjina wa matasan Arewa a bisa biyayya da suka yi wa shugabanni. Ya ce talauci ba uzuri ba ne da zai sa a riƙa lalata dukiyoyin ƙasa, inda yake cewa an san akwai talauci, amma hakan ba uzuri ba ne na yin mugunta. A cewar Sultan, abin da ya faru a kwanakin nan mugunta ce da wasu ɓata gari suka yi, kuma ina ganin ya kamata mu yi Allah wadai da yin hakan. Ya ƙalubalanci shugabannin Arewa da su yi aiki wajen gina yankin domin wanzar da manufar marigayi Sir Ahmadu Bello. A wajen bikin, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya karrama mutumin da ya tuƙa firimiyan arewacin Najeriya Sir Ahmadu Bello. Gwamnonin jihohin Ekiti, Jigawa, Kebbi da Kaduna sun kasance daga cikin manyan mutane da suka halarci taron. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce yana jagorantar tattara bayanan asarar rayuka da dukiyoyi da al'ummar Arewa suka yi don miƙawa ga majalisa ko gwamnatin tarayya na neman diyya da ta kai naira tiriliyan 7. Wannan ya biyo bayan matsayar da kakakin majalisar wakilai na tarayya Femi Gbajabiamila ya ɗauka ne na ƙauracewa sanya hannu kan kasafin kuɗin baɗi har sai gwamnatin tarayya ta biya diyya ga dukka waɗanda cin zarafin 'yan sandan SARS da aka rushe ya shafa. Idan za a iya tunawa da Gbajabiamila ya ce ba zai sanya hannu kan kasafin kuɗin ba har sai ya ƙunshi diyya ga waɗanda cin zarafin 'yan sanda a shekaru 10 da suka wuce ya shafa. Wannan lamari ya samu kambamawar neman diyyar naira tiriliyan 1 ga mutanen da suka tada tarzoma daga jihar Legas, da hakan ya kai ga rushe rundunar ta SARS Ya kuma juye zuwa tsamar ɓangaranci. Attahiru Bafarawa ya ce baya ganin laifin biyan diyyar da Gbajabiamila ya nema, amma hakan ya haɗa da na 'yan yankin Arewa. Nan take shi ma dattijan ƙungiyar Miyetti Allah ta makiyaya Dodo Oroji ya ce makiyaya na buƙatar samun diyyar shanunsu da aka sace, musamman ma a yankin Arewa maso yamma. Zuwa yanzu dai gwamnatin shugaba Buhari bata mai da martani kan waɗannan buƙatu ba, inda ma sai dai shugaban ƙasan yake buƙatar matasa da su ci gaba da cin amfanin shirye-shiryensa na tallafi da suka haɗa da N-Power, Trader Money, Market Money da sauransu, inda ya ce babu wata gwamnati da ta taɓa taɓukawa kamar yadda gwamnatin da yake jagoranta ta yi. Gwamnatin tarayya ta ce za ta sauya adireshin yanar gizo na shafin neman tallafin ƙanana da matsakaitan sana'o'i wato SME Survival Fund a turance da kuma tsarin Guaranteed Offtake Stimulus Scheme daga 1 ga watan Nuwamba. A cewar gwamnati, ta yi hakan ne sakamakon ƙalubalen gudanarwa da suke fuskanta akan adireshin farko da aka turke shafin a kansa na yanar gizo. Ambasada Maryam Katagum, ministar kasuwanci da masana'antu kuma shugabar kwamitin tsarin tallafin ceton ƙanana da matsakaitan sana'o'in na MSMEs Survival Fund da kuma Guaranteed Offtake Stimulus Scheme, ita ce ta bayyana hakan ranar Asabar a birnin tarayya Abuja. A cewar ministar dai, adireshin yanar gizon na neman tallafin zai sauya matsugunni zuwa www.survivalfund.gov.ng daga ranar 1 ga watan Nuwamba. Ana kuma gargaɗin jama'a cewa kada su ba wa kowa kuɗinsu da sunan zai taimaka musu domin cin moriyar tallafin, a cewar ministar, yayin da take tabbatarwa jama'a cewa komai kyauta ne. Kamfanin dillancin labarai na NAN ya rawaito cewa Survival Fund tallafi ne don ceto waɗanda annobar corona ta shafa a ƙanana da matsakaitan sana'o'insu don farfaɗo da sana'o'i da ceto ayyuka da rage raɗaɗin karyewar tattalin arziki, kasuwanci da 'yan kasuwa. Kana gwamnatin tarayya ta sanar da ƙaddamar da shirin bunƙasa tattalin arziki ta hanyar fara bayar da tallafin naira 30,000 ga mutane 300,000 a jihohi 10 a faɗin ƙasar nan. Sai a labarin ƙetare, babban limamin masallacin ƙasa mai tsarki Sheikh Abdulrahman Sudais ya yi Allah wadai da waɗanda suka yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Sheikh Sudais, wadda ya kasance ministan masallatai na ƙasar Saudiya, a cikin huɗubarsa ta ranar Juma'a 30 ga watan Oktoba, ya nuna rashin jin daɗi tare da yin kakkausar lafazi akan masu aibata Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Shehin malamin ya bayyana masu irin wannan ɗanyen aiki a matsayin ƙasƙantattun mutane marasa daraja da ƙima. Ya ambato kyawawan halaye da ɗabi'u na Annabi Muhammad, yana bayyana shi a matsayin amintacce, karimi, mai sauƙin hali, wadda duniya ta cika da sanin daraja da matsayinsa. A ƙarshen huɗubar tasa, Sheikh Sudais ya ja kunnen masu afkawa janibin manzon Allah da su kiyaye kuma su guji fushin Allah da fitina da za ta iya afka musu ko azaba mai raɗaɗi. Sheikh Sudais ya rufe da addu'o'in neman zaman lafiya a ƙasashen musulmai da duniya baki ɗaya. A wani ɓangaren kuma, jami'an tsaron Saudiya sun cafke direban da ya rintuma a guje da motarsa, ya rubzawa ɗaya daga cikin ƙofofin gefen kudancin masallacin ɗakin Ka'aba Masjidul Haram. Akasin ya auku ne a daidai ƙarfe 10:30 na yammacin ranar Asabar a agogon Saudiya, kuma ba wanda ya samu rauni, amma an ga jami'an tsaron sun bazama inda motar take bayan aukuwar lamarin. Kakakin jami'an na Makka, Sultan Aldosari, ya ce mutumin ɗan Saudiya ne kuma baya cikin hayyacin shi sa'ilin da ya aikata hakan. Yanzu dai an damƙa direban ga jami'an da za su caje shi don gurfanar da shi gaban shari'a akan laifin da ya aikata. Sai a labarin wasanni, inda rahotanni daga ƙasar Masar suke tabbatar da cewa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka wato CAF a turance kuma a taƙaice, Ahmad Ahmad, ya kamu da cutar corona a cikin wata sanarwa a shafin intanet na hukumar ta CAF. Sanarwar ta ce Ahmad ya nuna alamun cutar ne Bayan isarsa zuwa birnin Alkahira, babban birnin ƙasar Masar, a ranar 28 ga watan Oktoba da ta gabata. Abin da ya sa aka yi masa gwaji kuma aka tabbatar ya kamu da cutar ta COVID-19. Kuma a yanzu haka ya killace kansa a wani otel na tsawon kwanaki 14 kamar yadda hukumomin lafiya suka buƙata. Wannan na zuwa ne kwanaki kalilan bayan shugaban ya nuna aniyar sake neman wa'adi na biyu a jagorancin hukumar ƙwallon ƙafar ta Afirka. Bayan ƙasarsa ta Madagascar ta amince da ya ci gaba da wakiltar ƙasar. Tuni dai shugaban ya miƙa takaddunsa na sake neman takarar shugabancin hukumar a karo na biyu a jere a zaɓen da za a gudanar cikin watan Maris na shekarar 2021, wanda kuma ake zaton shine zai sake lashe zaɓen. Ahmad Ahmad mai shekaru 60 dai, wadda ya fara jan ragamar hukumar tun a shekarar 2017, ya nemi yin tazarce ne bayan da hukumar ƙwallon ƙafar Madagascar ta amince ya ci gaba da wakiltar ta a cikin hukumar ta kula da ƙwallon nahiyar Afirka. Ahmad ya amince ya yi tazarce duk da cewa akwai bincike da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ke yi, da hakan ka iya jefa zaɓen na watan Maris ga mai rabo. Kuma kawo yanzu Ahmad shine tilo ya miƙa takaddun nasa na yin takarar. Ana kuma sa ran rufe karɓar takaddun ranar 12 ga watan Nuwamban nan da muke ciki. Tuni dai hukumar ƙwallon ƙafar Tunusiya ta rufe kafar da Tarek Bouchamaoui, wani mamba a kwamitin amintattu na ƙungiyar CAF, da ya kamata ya ƙalubalanci Ahmad a zaɓen shugabancin hukumar ta CAF. To kuma duka-duka wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace labaran kuma na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.